Malam, idan ina fitsari sai in riƙa jin zafi, ko kuma idan ina fitsari sai na gama fitsarin zan tashi sai in ji wani ya fito, ko kuma a cikin dare in na kwanta kafin garin Allah ya waye zan fita fitsari sau 10, sau 5, ko kuma idan muka gama mu'amala da mijina sai abin da muka yi mu'amala mai ani sperm kenan sai ya fito, ko kuma a lokacin da nake yin period ko kuma idan zan yi al'ada sai marata ta riƙa ciwo tana ƙullewa, in riƙa jin wani zafi. Duk waɗannan masu wannan matsalolin su saurara su ji ga shayin da za a haɗa musu su riƙa amfani da shi a tsawon wata ɗaya, bi iznillahi rabbi duk wannan abin zai wuce. Ko mutum ya ce maka gefen cikin shi yana ciwo, ko gefen cikin shi yana ƙullewa, ko kuma duburarsa tana ƙaiƙayi, ko kuma matse matsinsa yana ƙaiƙayi, ko kuma tafin ƙafarsa yana zafi, duk masu waɗannan lalurar sai su haɗa wannan sai su yi amfani da shi. Assalamu alaikum warahmatullah. Masu kallon da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirye-shiryen mu na Tilawa Online TV. Shiri ne da ke kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntuɓe mu daga ƙarfe 10 na safen kowace rana zuwa ƙarfe 6 na yamma. Allah shi dadata mu. Allah shi nuna mana gaskiya ba mu ikon binta, nuna mana ƙarya ba mu ikon guje mata, ya tabbatar da mu a cikin alkhairi, ya kare mu da dukkanin sharri. Amin summa amin. Ga waɗannan lurori da lissafa da makamantansu, za ku haɗa wannan shayin ku riƙa amfani da shi insha Allahu rabbi. Duk inda aka yi kwana 30 kana wannan baka samu sauƙi akan abubuwan da muka gaya maka ba, to kai maza maza ka tuntuɓi likita. Wannan haɗi ne na musamman ga masu waɗannan matsaloli. Ga abubuwan da za a haɗa kamar haka, sai a saurara da kyau domin ka a samu matsala. Kuma wannan haɗin da zan faɗa za a iya ba yara, za a iya ba 'yan mata, masu miji za su iya amfani da shi, su ne ma a shaddu. Sannan kuma babban abin da zan faɗa shine mai ciki ma, in dai cikin ya kai wata 5 abin da ya sama, za ta iya amfani da wannan haɗin. Abin da ake so a samu shine za a samu lemun tsami ƙwara ɗaya ƙarami, lemun tsami ƙwara ɗaya ƙarami, sai a yayyanka shi har da ɓawon, ba a ɓare ɓawon, sai a aje shi a gefe. Sannan sai a samu ɗanyar citta mai ɗan girma daidai gwargwado, ita za a kankare bayan a ɓaɓɓare wannan dattin, ita ma sai a yayyanka ta sai a aje ta a gefe. Sannan za a samu wato kanumfari ƙaramin cokali teaspoon, shi ma sai a aje shi a gefe. Daga ƙarshe za a samu kimba. Kimba tana nan wajen masu saida, mutane da yawa sun santa, akwai wanda dai wasu suna cewa ba su santa ba, amma tana nan inda ake saida citta da kanumfari da kayan ƙanshi. Kana zuwa ka ce a baka kimba za a baka, tana nan tsawo gare ta. So ita ma aka samu ƙwara biyar, ƙwara biyar, guda biyar ya isa. To wannan su ne za a haɗa guri ɗaya sai a zuba su a tukunya. Amma a sani idan aka zuba su a tukunya, adadin ruwan da za a zuba ta yadda za a dafa a shanye shi a kan lokaci bai lalace ba, domin ba kowa yake da abin da yake sa ma magani kar ya lalace ba, ba kowa ya san shi ba. Kuma ko da ka san shi, in ba karatun magani kai ba, baka san yanayin adadin da za a sa ya zamanto bai lalacen ba ko kuma ya zo ya yawa. Amma ka yi yadda za ka yi ka shanye shi a lokaci bai lalace ba, sai a ƙara haɗawa. Idan aka haɗa su guri ɗaya aka zuba a tukunya, za a samu fiyota half liter. Idan baka san half liter ba, rabin lita. Idan har yanzu baka gane rabin lita ba, baka gane rabin lita ba, za a iya samun fiyota guda huɗu, sai a juye su a cikin waɗannan abubuwa da na lissafa: kanumfari, ɗanyar citta, kimba, sai ɗanyar citta, kanumfari, lemun tsami, sai kimba. Waɗannan su sai a sa wannan fiyota guda huɗu, sai a tafasa shi aƙalla minti 20 ko minti 15 aƙalla kenan, amma ana son a bar shi ya dahu sosai ya ƙanshi. So in aka dafa shi sai a tace. In an tace shi so ake yayi sanyi. In yayi sanyi sai a sha ƙaramin kofi da safe, Amma kafin a karya, kafin a karya za a sha ƙaramin kofi. Da daddare kuma kafin a kwanta, bayan an ci abinci da wajen awa 1 za a sha. Shi kuma da safe za ka sha kafin ka karya. Idan ka karya za a samu kamar minti 20 ko minti 30, sannan sai mutum ya ci abinci. Suka ce insha Allahu rabbi duk wani datti da yake cikin mararki, duk wani datti da yake cikin mararka, in dai ka ci gaba da wannan, ka shanye wannan haɗin, ka ƙara haɗawa, aƙalla suka ce wata ɗaya, in Allah ya yarda za ka ba da labari kuma za ka san lafiya ta samu a jikinka. Wannan shine haɗin wanda muka faɗa muku, muka ce ku haɗa ku yi amfani da shi akan waɗannan cututtuka da muka lissafa, da ma wasu cututtukan da ba mu faɗa ba, da ma wasu cututtukan da baka san suna jikinka ba, sai ka yi wannan haɗin za ka gane. Allah Ubangiji ya ba da ikon haɗawa. Idan kuma ka haɗa, idan kuma kin haɗa, kika yi amfani da shi, kika samu waraka, kika samu sauƙi, kika samu jikinki ya yi miki yadda yake so, to haƙƙinki ne ki gaya ma al'ummar musulmi ko ki gaya ma duk wani wanda kike da haƙƙi a kan shi. Musulmi duk muna da haƙƙi a kansu, ko kuma wanda ka je yana da irin waɗannan matsaloli, kai ma sai ka faɗa masa sai ya amfani da shi. Ka samu lada, mun samu lada, sai al'umma ta ƙaru, sai lafiya ce ta samu a cikin mutane. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu kuma ya nuna mana gaskiya ba mu ikon binta. Kada manta da subscribe da sharing da comment da danna ƙararrawa domin samun sabon shirye-shiryen mu ɗora muku a kowane lokaci. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.